Wasanni na fina-finan Hausa. Tun kafin mu dawo Najeriya muna Saudiya nake gani. Akwai uwar ɗaki na Hajiya Zulai Bebeji da muka zauna da ita a Jidda. To, na zo Najeriya na zama ta a cikin wannan sana'a, sai na bi ta har gida na ce mata ina sha'awa. Sai ta ce tashi mu je yanzu ma aiki zan fara. A ran da na ce zan fara, cikin hukuncin Allah ran nan na fara, wanda kuma har yau gashi ban tsaya ba. Ta ɗauke ni ta kai ni gurin Musa mai sana'a a Kaba Gas in za su yi wani shiri wai shi akwai hisabi. Ta ce ga wata ƙawata ka ɗora min ita a rol ɗin da za ka bani, tana so ta yi harkar nan. Sai ya ce Hajiya ai ba sai na bata rol ɗin wani ba, ita ma za ta samu nata, duk za ku samu. Ya zaunar da ni kuma cikin hukuncin Allah da ni ma aka fara. Aka ɗora min kyamara ta shine har yau ban tsaya ba. Ina alfahari da wannan abun kuma har yau ba na mantawa da wannan.
Shin Hajjaju za ki shekara nawa da fara harkar fim?
Aƙalla zan shekara kamar 21 a halin yanzu.
Ya maganar ƙalubale, wane ƙalubale kika fuskanta daga lokacin da kika tsinci kanki a masana'anta zuwa yanzu?
To ba a cewa ba a tsinci ƙalubale ba. Za a ɗan same shi ko da ba yawa. Sai dai kawai wata magana in ta riga ta wuce barin ta ya fi amfani. Babu tone-tone.
To yaya magana aure? Kina da aure ne?
A'a, ba ni da aure, sai dai niyya. Sai dai niyya, cikin niyya nake. Ko yanzu Allah ya kawo mai so na wanda na yarda da shi, na amince da shi, na ga zan iya rayuwa da shi kuma zan aure shi.
Shin wani abu ne ya taɓa ɓata miki rai ko yake ɓata miki rai a cikin masana'anta?
Eh, abin da ya fi ɓata min rai a cikin masana'antar nan, da idan mutum ɗaya ya kuskure sai a taru a haɗa kowa da kowa a yi mana kuɗin goro. Ni wannan shi ya fi ɓata min rai. Alal misali idan wanda ya ɗauko magana iyakarsa za ta tsaya, to ni wannan ba zai dame ni ba. Amma idan mutum ɗaya ya kuskure ba za a duba kowa ba halinsa ba ne, sai a haɗa kowa da kowa a yi mana kuɗin goro. Ni wannan shi ya fi ɓata min rai gaskiya.
Shin ana wani kasuwanci a gefe ko kuma iya harkar fim ake yi?
Ai kasuwanci shine ma kan gaba. Dan duk wanda ya san ni a masana'antar nan da sana'a ya san ni. Domin an gani ina sai da yadudduka, atamfofi da sauransu. To da abin ya ƙara bunƙasa har dillancin gidaje, filaye, motoci duk ina yi. Ba abin da bana siyarwa sai dai abin da ya saɓa wa addinin musulunci. Amma da abin da ka sani in dai zan ƙaru ne, zan juya dala ta zama 100, to wannan ina yin ta.
Ina so ki ce za ki iya ba wa mutane ƙananan jarumai shawara ba da fim ake dogara ba, yana da kyau a ce ana yin wani sana'a a gefe.
A to duk wanda ya ce zai dogara da fim, ai fim lokaci ne da shi. Idan Ubangiji Allah ma ya ɗaga likafar ka akan fim kana yi, idan kana da wata sana'ar nan da aka sauke ka za ka iya tallafawa kanka. Amma idan ka ce ka dogara da sana'ar fim, yanzu lokacin da aka yi lockdown da ba a fita fim ɗin, kai da me za ka dogara da kanka? Kaga ai mutum ya shiga wani yanayi, ya shiga wani rayuwa wanda zai ɗanɗana kuɗarsa. Amma inda sana'ar ana ɗan jujjuyawa ko ya take, to za ka ga idan hagu bata samu ba sai a juya dama. Shi ne kawai shawara.
To Hajjaju, mun gode da haɗin kan da kika ba mu, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin ya hayyu ya qayyum.
To Hajjaju, wane shawara za ki iya ba wa ƙananan jarumai masu tasowa?
Yawa shawarar da zan ba wa ƙananan jarumai a halin yanzu, duk wanda ya ce zai yi wannan sana'ar fa to sai ya haɗa da haƙuri. Domin ba daga zuwa za ki samu suna ba ko za ka samu suna. Sai ka bi sannan kuma za ka samu abin da kake so. Domin daga zuwa a ce yau yau na zo gobe so nake in kai Ali Nuhu ko so nake in kai wance ko so nake in kai wani, a ba haka ba ne. Dole sai matuƙa mataki mataki kuma ka yi biyayya ka kwantar da kai sannan za ka cimma burinka. Shawarar da zan ba su kenan. Kada a zo a wulaƙanta kai a watsa rayuwa, musamman 'ya'ya mata. Ki ba da haɗin kai a ita janki ana watsa ki, ke baki samu abin da kike so ba. Kuma ba ta nan ɗaukaka take zuwa ba, domin ɗaukaka ba a hannun mutum take ba, a hannun Allah take. Idan ka yi haƙuri lokaci ne komai za ka kai matakinsa. Tunda ai ba mu san za mu zama haka ba. Kuma Ubangiji Allah ya nufe mu yau ga mu mun kai hakan ɗin har ana neman mu. To daga ƙarshe kuma ina da saƙo nawa na karan kaina.
Mun tattauna.
Akwai masoyanmu a shafukan sadarwa kamar Facebook, WhatsApp zuwa Twitter zuwa Instagram. Wani lokaci mutum zai turo maka saƙo, baka samu damar da zaka buɗe saƙonsa ba saboda in dambu ya yawa wallahi baya jin mai. Kana so ka buɗe saƙon kowa to ba zai yiwu ba. Da yawun 'yan Kannywood gaba ɗaya nake roƙon masoyanmu na faɗin duniya su rinƙa mana uzuri suna mana abuwa. Saƙon wani ba zai buɗu ba, wani kan ka buɗe saƙon ma datar ta ƙare. To don haka ina nema wa 'yan uwana masana'antar fim abuwa akan wannan matsalolin da ake samu.
Sannan wasu in sun kira ka a waya ma ko suna da lambar ka, idan kana yanayin aiki ba za ta ɗauku ba. Sai a dinga cewa ai wancan wulaƙanci ne da ita. Muka yi ta kiranta, muka yi ta kiranta ki ansa, to ba haka ba ne. Tabbas in muna wajen aiki waya ba ta ɗaukuwa. Muna gani ba za ta ɗauku.
Kuma ko kaɗan ba kwa ɗan haɗawa da packaging ɗin nan, wannan abin da kika faɗa shine gaskiya.
A ba maganar packaging, ni wallahi ina son mai so na. Duk inda mai so na yake wallahi ina son sa.
Ko kaɗan ba kya ɗan
Wallahi tallahi duk yanda yake ina son sa, saboda shi harkar masoyi ba wasa bace. Kuma ɗaukar
Za a yi sati ban ji an tana sanar da bidiyo ba. In ko ba za ki bici mai yake ba gidan nan. Yaya maza suna nan suna ce fara komai ya ce suna buƙata komai rabe dangi ce.
Wallahi sai kin yi bilicin.
Ita baka ce ita ko fara ce?
A baka ce iri na sa ta ki masan shanin.
Ka duba hannuna sun yi baki.
Ai yanzu man bleaching yanzu muka fara shafa, kin ga ko aure muka ki shafa na shafa shafe.
Ka siyar min da mai ɗin da duk ya sa fuska ta ta canza kala, ta yi kuraje, ta yi ƙyasbi, haka muka yi da kai.
Idan kin je gurin Habu yana sai da irin ɗan kayan ɗan ciki cikin nan. Shi ma za ka gani ɗan taro taro ɗan Kumbotso Kumbotso.
Wannan sutura taka ka daina sawa, wannan kayan da kake sawa, wallahi doki ake wa kulliya da shi, wallahi yaya.
Ai doki ɗan sarki ne. Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita da raina ya ɓaci.
Sake ni na ce miki.
Ba zan sake ki.
Allah ta'ala wa barakatuhu. Da fada dai suna na Muhammadu na kowa, wato babban yaya a cikin fim ɗin Sirkan Zamani. A kuma fim ɗin Kilina Hausa TV suna na Sha'aban Kano. Saboda haka dukkanin fina-finan da muke yi muna yin su a cikin tsari. Kuma ya kamata a ce jama'a waɗannan tashoshin guda biyu, da Kilina Hausa TV da kuma fim ɗin Sirkan Zamani, akwai ɗan gwamna, akwai kuma wannan ga su nan dai.
To ai aka yi musu ƙwange, akwai fim ɗin Izzar So ko?
Au, akwai Izzar So, na manta wallahi.
Bakan damiya.
Saboda haka yana da kyau dai ku tsaya dai, bari ma dai in je a aske mun gashin bakin nan saboda gaskiya ya dame ni. Wallahi wajen sati na biyu ban wanka ba. Saboda ga gashin baki na tara, ga wata ƴan hana ƙarya dai ɗan sauran abubuwa yadda ba za a rasa ba.
To yanzu na kowa masu kallo da sauraron suke so ka ɗan nishaɗantar da su, suka nema da kansa a kaka cikin wannan tashoshi domin su ɗan gana da kai. To yanzu wata tsaraba ka kawo musu?
Gaskiya tsakani da Allah ina gaishe su da kyau da kyau, kuma ya kamata su duba su ga irin tsare-tsaren da muke yi na ba da dariya da barkwanci. Kuma muna miƙa saƙo na godiya irin haɗin kai da suke bamu yauwa da dai sauran abubuwa. Kuma wani tashoshi namu ku danna subscribe, ku danna mana ƙararrawa.
To yanzu za a iya gayyatar ka biki ko suna ko wani abu dai na taro?
Ai ba abin da ba za a gayyace ba, har limanci ma an za a yi sallar juma'a, masallacin juma'a limamin ya mutu. Za a iya gayyata ta je in ja sallah. Duk wannan ba wani abu ba ne. Biki, suna, ka gane, da sauransu, kuma rawa ne kawai cikin kiri Allah wallahi.
Za ka iya kowace iriya ce.
Ƙwarai kuwa, kowace iriyar rawa ce.
Akwai wani ya ce a cikin fim ɗin Izzar So kana burge shi sosai sosai.
Ai dama suna nan da yawa. Sannan kuma ai da dama suna cewa wai na fiye son kuɗi. Waye waye.
Ai fim ne wannan.
Allah to kuɗin ma ai yanzu kowa su yake so.
Wallahi.
Iye?
Gaskiya ne.
Ai shi ne. Yauwa, to ina godiya. Na gode sosai masoya. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gode. Salam. Yauwa.
Yawwa.